To sannan kuwa annabawan da suka gabaci annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma suna yawaita wannan faɗin wannan kalma a wannan ranar Arfa. To saboda mu kuma da ba filin Arfa, saboda a wata wurare ma idan mutum ya karanta wannan, Allah zai bashi ceton ahlul waqi, ma'ana ceton waɗanda suke wajen. Saboda haka waɗanda kuma suke wani sun su ma su yawaita wannan kalma a wannan ranar. Wa qala alayhi salatu wassalam: ma min ayyamil amali fiha afdalu min ashr zilhijja. Fa qila: ya rasulullahi, wala Ramadan? Fa qala: bal al amalu fi Ramadan afdalu, walakin hadhihi al ayyami hurmatuhunna azamu. To shine zama Annabi sallallahu alaihi yake cewa babu wata rana wadda aiki bawa zai aiki, ma'ana babu wata rana wadda bawa zai aiki wanda aiki mai girma ya samu wata lada fala mai girma face waɗannan kwanakin guda 10 na Zulhajja. Sai suka ce: ya Rasulullahi, to aiki kuma a cikin watan Ramadan? Suka tambaya annabi, suka ce: to ko da Ramadan? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aiki a cikin Ramadan shine yafi, amma kuma wannan kwanaki na 10 na Zulhijja suna da girma da daraja a wajen Allah. Saboda banda waɗancan da ka samu darajoji a cikin Ramadan goman ƙarshe, haka aka samu darajoji a cikin ma'ana wannan Zulhajji. Shi ne malaka cewa ƙaul faɗin Allah ta da Allah ce ma'ana wal fajri wal layalin ashi, Allah ya rantsuwa da alfajir da ke to ranar Arfa da kudare guda 10 na kwanakin Zulhijja. To kuma sai ya ce wa shafa'i wal watri, saraka yayi rantsuwa da shafa'i da wutri, ma'ana shafa'in Annabi Muhammad da wutrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Abdullahi bin Abbas ya ce annahu qala, shi annabi ya mai addu'a ce Allah ka sada shi fassara Qur'ani. Sai ya ce a shafa, ana fassara shafa'i da wutrin da abubuwa da ba ya ce a shafa'in nan yawmu tarwiyati, shine ranar da alhazai za su fita Mina suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal la sharika lak. To wannan ranan wa yawmul Arfa, rana ka kaddara ranar da ma'ana alhazai suka fita Mina, to washe za ta tafi Arfa. To wannan rana ce su ne shafa'i guda biyun nan, su ne ma'ana raka'a biyu. Abinda Allah yake ce nufi ranar fita Mina da kuma ranar Arfa. Abdullahi bin Abbas fasara ya ce wal wutr, shi wutrin ayyawmul idi shine ranar sallah. Ranar fita Mina raka ɗaya, ranar fita Arfa raka biyu, ma'ana shi mai asali abubuwa ne guda uku. To shafa'in da Allah yake da wutar nan shine ranar da Allah za su fita suna labbaik Allahumma labbaik, da kuma za a fita Arfa shi ma ana labbaik Allahumma labbaik, kuma ta addu'o'i. Sannan kuma to wutar shine kuma ranar sallah, ma'ana ya fita da abubuwa guda uku. Wa an Qatada wa Mujahid, shi wa Qatada Mujahid suka ce annahu ma suka ce qala ashafa'u, su kuma suka ce wannan shafa'i din huwa yawa huwa al-kalbu kullum, ma'ana dukkan halittun Allah shine shafa'in, ma'ana al-insu wal mala'ikatu wal jinnu, da mutane da mala'iku da aljanna shine shafa'in gaba da abin da Allah ke. Wal wutr kuma wutar huwa Allah, shine Allah shi kadai shine wutr, abin da ke nufi kenan. Wa qad qala Allah ta'ala, suka ce Allah ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, ko na abun halice shi biyu ne. To saboda sun ɗauki abubuwan nan guda biyu, shafa'i da wutar nan shine ma'ana mutum da mala'ika da aljan, wutar kuma shine Allah. Liya'lamu anna Allah ta'ala, domin wannan ya nuna maka Allah ta'ala wahid, Allah shi kadai ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, Allah shi kadai ne. Wa anal Hasan ibn Ali karamallahu wajahu, wannan hadisi da ka Imam Hasan annahu qala, shi ma Imam Hasan ya ce ashabau, abin da ake da shafa'i ɗin nan huwa arba'u salawatin, sallo ne guda biyar: asubu sallah asuba, wa zuhur da sallah azhar, wal asr sallah asr, wal maghrib da sallah magriba. Su huɗu su ne ake nufi. Wal wutr, wutr kuwa huwa salatu isha, shine sallar isha'i. Sallo ne guda biyar ne, hudun su ne shafa'in, ɗayan kuwa ita ce ma'ana ya ce aqsama Allah ta'ala, domin Allah ya rantse ta bi salawatil kamsi, sallo guda biyar, domin ya ce hafizu ala salawati wa salatul wusta allati yusalliha ahli islam, wanda ma'abuta musulunci suke sallah da ita. Wa qala ba'duhum, shashin wasu suka ce da Allah ta'ala ce wal fajr wal layalin ash, Allah ya rantsa da alfajir da zai keto ranar Arfa, wal layalin da dararen guda goma watan abin a ai ashafa wal ashafa shafa da Allah ke nabi yawmul khamis, ranar Alhamis, wa yawmul isnin, ranar Alhamis, ma'ana ranar Alhamis, wa yawmul ranar kuma ma'ana lalata da aka haifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin annabi ne ya wata azumi a cikin su. Domin an tambaye shi an ce me yasa kake azumi ranar Alhamis? Yace domin ranar ne ma'ana aka ranar ne aka halarci kaka na Annabi Ibrahim, sannan kuma ranar Litinin kuma ranar ne aka haifi kaka na Annabi Ibrahim, ranar Litinin kuma ranar aka haife ni kuma to shi yasa nake girma wannan ranakun guda biyu, domin ranar da aka haife shi. Shi ya ce wal wutrin kuma shi wutrin yawmul juma'a, shi ranar Juma'a. Shafa'in alhami da Litinin, Ma'ana domin ita juma'a, annabi na ce aljuma ta haji masaki, ita juma'a ita ce haji ta waɗanda ba su da komai, ma'ana masakai. Domin ita ce kuma ranar da Allah ya kawo suratul juma'a ta kaɗai ce a kawo ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min fas'au ila zikri, ita ce aka kawo sunanta a cikin ranaku. Ma'ana aqsama Allah bi hadha, Allah ya rantse da wannan ranar a salasati guda uku, li fadaliha, so da girman su, wa sharafiha, da ala sauran ranaku. Wa qala ba'du, shashin wasu kace kuma a da Allah ce wal fajr wal layalin ashar, Allah ya rantse da alfajr yake cewa ranar Arfa, wal layalin ashar da guda wani abu nan, sai kuma ce wa shafa, ma'ana shafa da wutan shine Rajab da Sha'ban, domin Rajab shine watan Allah, Sha'ban kuma watan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wal wutrin, wutrin kuma shine Ramadan, watan Ramadan. Shi gidan fasara da ta duk abin da ka ɗauka haka yake kawai, domin Rajab watan Allah ne, Sha'ban watan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Ramadan watan al'umma Annabi Muhammadu. A ƙasar Allah ta Allah ya bi hazi shuri, da wannan ranaku, li sharafiya, su da girman su, wa fadaliha, da girman su, ala sa'ir shu, a sauran kuma watanni. Wa qala ba'dun, shashin wasu kace kuma da Allah ce wal fajr wal layalin ashar, Allah ya tsaye da alfajr ranar da ma'ana alfajr da ke to ranar da za a Arfa, wa layalin da kuma 10 na watan Zulhijja. Sai suka ce kuma da hece kuma wa shabata, ma'ana shabai da wutarin shine shafa'in, shine Adamu alaihi annabi Adam wa Hawwa radiyallahu, da kuma Hawwa shine shafa'in, wal wutr kuma shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To fasara ita ba ta yi a ƙasar Allah ta'ala biya, shine Allah ya rantsa da girman su le ƙasar tufa da wasu, domin girman annabi sallallahu alaihi wasallam da girman annabi Adam da Hawwa, abin da ke nufi kenan. Wallaili iza yasir, qala ba'du ulama hiya lailatul Muzdalifa. A ƙasar Allah suka ce to kuma da Allah ya ce da dare, ma'ana wannan dare Allah ya rantsa da shi, saboda shine shashin malai suka ce a ai daren Muzdalifa ne. Idan alhazai suka fita Mina, washe gari za su tafi Arfa a tsaya. Idan aka je, idan rana ta kusa faɗuwa, sai a ɗebo su gaba da a dawo da su Muzdalifa. To Muzdalifa nan ne inda mash'al da Allah ta yake cewa fa za a fati min arfatin faza kulla inda al-mash'ar al-haram, ma'ana mash'ar al-haram wannan masallacin yana na Muzdalifa, na za a zo a tsinci tsakoyi, ma'ana a tafi aje a jifa. To wannan daren da bayi sun je sun wuni, Allah ya ga suna ta ibadu, sannan kuma sun zo na Muzdalifa sun su mana sun tsinci tsakuwa suna ta ibadu. To wannan daren Allah yake zuwa. Wasu malamai sun ce a'a, ai daren da gari zai waye shine Arfa. Wasu sun ce a'a, ai daren da zai waye ma'ana na lailatul qadar. To Allah alam. A ƙasar Allah ta'ala, Allah ya zai biha da wannan lifadliha, saboda girman daren, wa sharafiha, bi sayril hujjaji fiya, da wata fiya alhazai da suke tafiya a cikin, mana su baro Muzdalifa, su baro Arfa su to Muzdalifa, da Muzdalifa da su tafi jifa. Wa qala Shaykh Abu Sa'id hiya, ya ce shi kuma abin da ke ganin cewa lailatul miraj, dan da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjidil haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayati annahu sadaka. Wannan daren shine ko dan da Allah Isra'ila da Miraj ko shine shafai. To shine ke cewa wal fajr, kuma Allah ta'ala ya ce wal fajr, ya rantsuwa da alfajr da ke cewa ranar Arfa. Sai kuma ya ce ma'ana bi ma'ana asubi Awal waqtu zuhuri rawi shams, ma'ana ya rantsuwa da wannan asbar wanda lokacin da haske ke kyotowa za a tafi, ma'ana da wani hasken ranar da za a tafi Arfa wanda ke fitowa daga ma'ana mahudar rana. Shine ce ya hasulu inqida'il layli zuhuril dawi wa intisharin nas wa sa'iril haywanati min ad-duri wal wuhushi fi dalabar azza. Yace domin a wannan idan rana da Allah ya rantsa da wannan, domin idan rana ta fito shine dare ya ƙare. To saboda ka bayyana hasken rana shi yasa ma'ana bayan Allah wannan ya can, wannan ya can, wancan ya tafi can neman abinci, wani ya tafi neman abinci, wani ya tafi je buɗe shago, wani kasuwanni, daga haka tsuntsaye ma za su tashi, wannan ya je wata bishiya, wacce gona haka. Sannan kuma wani hushi da namun daji, to su ba wannan namun dajin za su tafi neman abincin su domin neman arzikin Allah na abinci. To shine ke cewa wala yalin ashar da Allah ce ma'ana wal fajr wala yalin, Allah ya rantsuwa da alfajr da yake cewa ma'ana rana Arfa da dare guda 10 na watan Zulhajji. Sai na ce ai ashar ta Zulhajji shine 10 nan na Zulhajji. A kasaba bihi li'annahu ayyamul istishgali bi manasikil haji. Allah ta rantsa da wannan kwanaki domin a wannan kwanaki ne ake shagalta da ayyukan haji da sauran ayyuka. Sadaka wal hajji mabrur min afdal a'mali kafaratihi zunuba umri, domin duk wanda ya aikin haji karɓar a wajen Allah, mana sai zama aiki ne wanda ke Allah ta'ala wannan aiki haji mabrur ita wata falla ce daga cikin ayyuka wanda Allah zai gafarta zunubanka gaba ɗaya a cikin rayuwarka gaba ɗaya. Yace ya cike ya zo wa fi hadisin annahu qala alayhi salatu wassalam ma min ayyamil amal salihu fiya afdalu min ayyam hadhihi al-ashr. Ila al-murad bil fajr fajr yawmin muayyan wa huwa fajr yawm Arfa wa fajr yawm nahari. To shine ya zo a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani aiki kyakkyawa da ake yin shi wanda ya fi kowanne a cikin kwanaki face a cikin kwanaki guda 10 nan. Aikin da Allah yake so kyawawan aiki a wannan kwanakin. Sai aka ce abin da ake nufi alfijir ɗin da Allah ce wal fajri, alfijir na ketowa rana wadda ke mabayyana ranar ma'ana Arfa ne. Wasu ce a alfijir ɗin ranar ketowa ranar ma'ana ranar suka kenan, ranar za a je a ta yanka raguna, masu soke rago su yanke, masu yanka shanu duka. Sai Allah ya rantse da wannan alfijirin na ranar Arfa, da annahu yawmin sharifin yatawajjahu fi al-hujjaju ila jabali arfat lil wuqufi. A wannan rana ce ma'ana Allah za su fita su je filin Arfa tsaya domin su yi aikin haji, ba don koyi ba, domin neman da Allah. Saboda alhamdulillah za mu tsaya nan. Allah subhanahu ta'ala ya yarda da mu, ya samu daga cikin bayan sai da du. Allah ta'ala ya karɓi dukkan waɗanda za su yi azumin Arfa da wanda za su yi sauran azumin albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah muna tawassuli Allah da wannan kwanakin guda 10 da kuma ranar Arfa, Allah ka sa Allah dukkan wanda ya taɓa aikin hajji karɓi ibadansa albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda kuma za su yi azumi a nan su Allah karɓi ibadansa albarkacin sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka raya harshen salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi da mu, Allah ka yi da mu, Allah ka ɗaukaka Allah addininka, addinin musulunci albarkacin sayyidina Rasulullahi. Allah ka ba mu iko, Allah ka ba mu ikon wannan azumukan albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah.